الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin suratul Zumar. Jiya mun tsaya aya ta 26, yau za mu tashi aya ta 27. Wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Bayan Allah ya ba da misalai, ya ba da misalin ruwan sama da suke saukowa ga ƙasa ta rayu, ta fidda tsiro, ya yi banƙaye, daga baya ya bushe, daga baya ya koma diddige. Allah ya ba da misalai na wanda ke kare azaba da fuska ta yi. Allah ya ta buga misalai daban-daban. Sai Allah ce wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Haƙiƙa mun buga ma mutane misali cikin wannan alƙur'ani, kowane irin misali mun buga. Watan duk mai hankali an buga mai misalan da ya kamata ya hankali ya gano abin da aka nuyi. Ana buga waɗannan misalan ne la'allahum yatadhakkaruna, ko da don za su tuna, su tunatu da tunatarwar da ake musu. Kuma kamar da muka ɗauko ko surorin da muka karanta ai bana, suratu Safat, suratu Sad da wannan suratu Zumar, dukkaninsu suna nuna misalai daban-daban a waɗannan surorin. Safat, Sad, Zumar, duk suna nuna misalai na abin da zai sa ka bauta ma Allah shi kaɗai. To mutashabih ne Qur'ani kamar yadda aka faɗi. Kowace shekara muka zo muka yi tafsiri ko ka je wani waje aka yi tafsiri, zaka ji irin waɗannan misalan da ake ta bugawa, wanda sun isa mai hankali ya fahimta, ya lura, ya gane. Don haka Allah ya ce wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Lalle mun buga kowane irin misali da za a iya ganewa in an buga shi a cikin wannan alƙur'anin, mun buga ma mutane la'allahum yatadhakkaruna, domin su tuna, su gane, su fahimta. Qur'anan arabiyyan, Qur'anin nan fa da larabci aka saukar da shi. Larabci saukuwa yare ne mai sauƙi, mai sauƙin fahimta, kuma lokacin da aka saukar da shi larabawan ne aka wa magana, kuma da shi ake musu magana. Gaira zai iwajin, ba wani yare ne mai karkata ba. Larabci ne wanda yake Qur'ani da aka saukar da larabci, Qur'anin bai da karkata, harshen da aka yi amfani da shi na larabci bai da karkata. Jiya da Allah ya sauwaƙe wannan harshen na larabci da ko'ina ana fassarawa. In ka je wani gari a fassara da Hausa, wani gari a fassara da Yarbanci, wani gari a fassara da Igbo, wani gari a fassara da Zabarmanci, wani gari a fassara da Yarbanci da Fulatanci, wani gari a fassara da Turanci, wani gari a fassara da Faransanci. Allah ya sauwaƙe kowane yare ana iya fassarawa. Daga Alƙur'ani babu karkata a ciki. Alƙur'ani an saukar da shi da larabci, kuma lokacin da aka saukar da shi, waɗanda aka fara wa magana da shi, waɗanda aka fara kira larabawa ne. La'allahum yattaquna, ko da dai za su bi dokokin Allah, za su kiyaye, za su samu takwa, za su samu tsoron Allah. Wai don shi aka buga misallan, kuma don shi aka saukar da shi da larabci, kuma don shi aka saukar da shi mai kakke babu karkata. Kaga duk waɗanda ake fassara ma shi da kowane yare suna ji, yana isa abu ne wanda kowa ka ganewa. Ba ya cewa misalin da aka buga ban gane ba, misalin da aka bayar ban gane ba, abin da an ka ambata ban gane ba. Kwata-kwata yake abin da kowa ka fahimta, abin da mafi karantar hankali da wayo ka iya fahimta cewa ga abin da ake nufi idan an karanta mai kuma aka fassara mai. Sai Allah ya ce daraballahu mathalan, ga misalin nan zai koma bai. Bayan Allah ya faɗi cewa kowane irin misali ya bai cikin Qur'ani, ya ba da wasu, to yanzu ga wannan gaba kuma zai bai. Daraballahu mathalan.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce ga wani misali nan, daraballahu mathalan rajulan, Allah ya buga misali na wani mutum, fihi shuraka'u mutashakisuna, wanda yake da masu gida da suka tarayya da shi masu bambancin ra'ayi. Mutum ne yana da masu gida masu bambancin ra'ayi, wannan ya ce mai za a aike ka gabas, wannan ya ce za a aike ka yamma, wannan ya ce za a aike ka kasuwa, wannan ya ce yanzu nake so ka yi min wanki, wannan ya ce karatu nake so ka yi ka je makaranta, wannan ya ce a kasuwanci nake so ka yi, wannan ya ce noma nake so yi. Yana da uwayen gidaje daban-daban masu ra'ayi daban-daban. Wa rajulan salaman li rajulin, da wani mutum da aka kubutacce ga mutum guda, mai gida ne kwara ɗaya ne, shi yake ce mai ka je inda nake so ka je. In ya ce mai ka je kasuwa, babu wanda zai ce mai ka je gona. In ya ce mai ka yi gabas, babu mai ce mai yayi yamma. Sai Allah ce hal yastawiyani mathala, yanzu ana haɗa wa'annan guda biyu, shi guda da adda masu gidaje daban-daban masu ra'ayi daban-daban, kullun cikin karɓar oda yake, kullun cikin karɓar umarni yake ga wani. In zai tafi sai wani ya ce a'a ni zan aiki ne. Wannan Allah ya buga shi misali ga masu shirka da Allah, wanda ke cewa yana da Ubangiji kaza, yana da Ubangiji kaza, wanda annabi ya tambaya ya ce Ubangiji nawa kake bauta? Ya ce bakwai nika bauta. Ya ce ina suke? Ya ce shidda a ƙasa guda a sama. Sai ya ce in ka shiga cikin tsanani wa kaka roƙo? Ya ce wanda a sama. Ya ce to ka tsantanta mai bauta mana, ya kasance shi dai kake bauta ba. Don haka Allah ya buga misalin wannan da mutanen da ke bautar gumaka tare da Allah. To odar wa za ka karɓa, umarnin wa za ka karɓa, ra'ayin wa za ka karɓa, sai kasance abin zai rikita ka. An ce maba guduri da shanu da aljanna wa kaka so, kaga ya ce duk kun ruɗa ni. To irin haka zai kasancewa. Sai kasance kai ma kana da uwayen gidaje da yawa, sai ka rasa wani za ka ce, wani za ka karɓa oda ce ko wani, wani za ka bauta ba ko wani, wani za ka, amma in guda ne, kaga wanda yake kubutacce ga guda sai abin da gudan ya umarce shi. Kaga shi ma wannan misali ne domin a nuna maka shirka ba ta da kyawu. Ai a ce bawa kake, yanzu duk bayan Allah muke. To kuma akwai bauta da ake wadda ake yanta mutum. To a ce bawan mutum guda kake yafi a ce bawan mutane bakwai kake, wannan yayi gabas da kai, wannan yayi yamma da kai, wannan yayi dama da kai, wannan yayi hagu da kai. To haka wajen bauta, in kana da abin bauta guda Allah shi kadai, shi kadai kake jin umarni ne, shi kadai kake jiran a ce an ce yayi, ya ce kayi kayi, ya ce ka hannu ka hannu, ga abin da yake so ga abin da baya so. Amma in ya kasance ko daban-daban suke, to matsala ake samu. Sai Allah ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah. Kowa ya gane wannan misali. Bal aktharuhum la ya'lamuna, sai dai mafi yawan su ba su sani, ba su da ilmin ganewa, ba su da fahimta. Amma duk mai fahimta ya san wannan misalin. Domin me? Domin lokacin da aka saukar da wannan aya su suna da bayi, akwai bayi da suke da su, sannan sun sani cewa wanda adda Ubangiji fiye da ɗaya, bawan da adda mai gida fiye da ɗaya, to matsala yake samu wajen umarni, wajen yi na yi, wajen bari na bari, wajen ina yake yanzu. Amma wanda adda ɗaya, mai gida ɗaya, to sauƙi yake samu. Haka wanda ke bauta ma Allah shi kaɗai, babu abin da yake haɗa shi da shi wajen bauta, to shi kaɗai yake bauta ma, shi kaɗai yake karɓar umarni ne. Don haka yana jin sauƙin lamura, kuma ya zan ya kuɓuta yanzu ga Allah kaɗai yake jiran umarni, ga Allah kaɗai yake jiran hani, Allah kaɗai yake so ya burge, Allah kaɗai yake so ya bauta ma, Allah kaɗai yake so ya yi abin da ya ce ya yi. Saɓanin in suna da yawa da gumaka, sai ya kasance cewa kowa ga abin da yake so, kowa ga abin da yake cewa a yi. Sai Allah ya ce ma annabi innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam innaka mayyitun, lalle kai zaka mutu, wa innahum mayyituna, kuma lalle su za su mutu. Watan kakka da mu inda suna cewa suna jiran ka mutu ne, to da kai da su kowa zai mutu. Duniyar nan ba matabbata bace. Don haka ita mutuwa tana da wasu khasa'is. Cikin khasa'is ɗinta shine kowa ya yarda da ita. Ita ɗaya ce abin da kowa ya yarda da ita, da musulmi da kahiri da kowa ya yarda da ita. Don shi baya cikin rukunin musulunci ko abin da aka samu lada ka yarda da ana mutuwa. Da musulmi da kahiri kowa ya yarda ana mutuwa.
Abinda an matsala shine ka yadda ana tas da mutum bayan ya mutu. Amma in mutum ya zo yanzu ya ce ni ban yadda ana mutuwa ba, ba a ce mai kahiri, bai kahirta ba, suna ne mahaukaci. Saboda kowa in gidanku ba a mutu ba, makwabtanku an mutu, ko unguwarku an mutu, ko akuyar mahaifiyarka ta mutu, ko tunkiyar kakarka ta mutu. Mutuwa ita an yi ta gaba gare ka, don haka kowa ya yarda ana mutuwa. Don haka mutuwa ba wani abu ba ne, kai zaka mutu, su za su mutu. Cikin khasa'is na mutuwa kenan. Cikin khasa'is na mutuwa shine tana ɗaukar kowa, tana ɗaukar na ƙwarai, tana ɗaukar mugu. Komi kyawun ibadan mutum, komi kusancin shi da Allah, komi yawan azumin shi, komi ikhlasin shi, komi tauhidin shi zai mutu. Allah ya ce ma annabi innaka mayyitun, kai zaka mutu. Saka komi kahircin mutum da lalacewa shi, Fir'auna ya mutu, Abu Jahal ya mutu, ga duk wani kahiri da aka ji da shi baya ya mutu. Zaka cikin khasa'is ɗinta ita ba ta rabawa. Yadda imani da ita kowa ya yarda da ita, haka in ta zo ba ta rabawa, kowa ɗauka take yi. Cikin khasa'is ɗinta na uku, ita mutuwa kowane hali tana iya samun mutum ta ɗauke shi. Mutum yana iya mutuwa yana sujuda ga Allah, kaga mafi kusanci da Allah, kuma yana iya mutuwa gidan rawa. Mun fahimta ko? Don haka in lokacin ka yayi ba a ƙara ma ba a rage ma. Inda kake kusanci da Allah, in kana cikin Ka'aba ne ko kana ɗawafin ɗakin Allah, mutuwa za ta ɗauke ka in lokacin ka yayi. In kuma kana wajen da yafi ko ina kangare ma Allah ne, in lokacin ka yayi mutuwa za ta ɗauke ka. Don shi kahin mutane su shiga wani hali suka tuna mutuwa, suka tuna Allah cewa mutuwan nan ba tana iya samu na ko ina nake. Don haka kamata yayi in kyautata, kamata yayi in gyara. Wannan ayat tana cikin ayoyin da Sayyidina Abubakar ya karanta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya rasu. Sayyidina Umar ya zo yi inkari, ya ce annabi ka mutuwa, duk wanda ya ce annabi ya rasu zan sare mai kai. Suka ce haka ne, kowa ya yi ce kamar ya fahimta. Sai da Abubakar ya zo ya je su bunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito yawa mutane huɗu ba cikin karanta innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ya karanta wacce ayat ta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Da ya karanta suka ce eh lalle, sai kowa ya gane, sai da Umar ya gane a lalle gaskiya ne. Sai da Umar ya ce kamar ban taba jin ayar ba sai sannan, don shi bakin gaskiya take, yana ganin irin annabi aka cewa yana mutuwa. To amma sayyidina Abubakar da ya zo sai ya fahimta. To wannan ayar tana cikin ayar da ya karanta lokacin da ya hau minbari yana sanar da mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Don haka mutuwa ita ko ina ana yi, don shi ko a nan duniya ake cewa ba a faɗe da mutuwa. Ba a ce ka ce ma wani kai da babanku ya rasu, to kai naku in bai rasu ba yana da ta ga hayya, kai da kazan ka yayi kaza, kai ma in naka bai rasu ba, duk wanda ka ga wani ya rasu, da wanda ka ga baba ne ya rasu, da wanda ka ga mata ta ta rasu, da wanda ɗana ya rasu, to kai duk in kana da su, in naka ba su mutu ba za su mutu, shine tabbas. Wani kila kuma kai ma naka wasu su sun mutu. Don shi ba a wa mutum faɗin mutuwa, saboda kowa zai mutu. Annabi sallallahu alaihi Allah zai ce mai innaka mayyitun, kai zaka mutu, kai da kafi kowa ga Allah, kafi soyuwa ga Allah, kafi aikin ƙwarai. So sannan fa su fa Allah ya ce wa innahum mayyituna, su kuma da suka fi kowa kafirci su ma za su mutu. Saboda haka ba imani ba ne ko kafirci ka sa a mutu, ajali ne. Idan ajalin ya zo to kowa ba a ƙara mai kuma ba a rage mai. In an mutu sai a yi mai.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Thumma innakum yawmal qiyamati, sannan bayan kun mutu ku ranar alqiyama inda rabbikum, inda Ubangijinku, tahtasimuna, za ku dinga husuma. Wace in aka koma lahira, duk husumar da aka yi duniya za a yi ta lahira. Yana cikin abin da ke ƙara tsananin lamarin. Don haka ga kun yi faɗa da wani a duniya, kai adda ƙarfi, kai adda gwamnati, kai adda 'yan sanda, ka danne mai haƙƙi, an wuce ba, ba wuce ba. Za a koma maimaita wannan kes ɗin lahira, sai an koma yin shi. Kakka ga kai adda kuɗin ɗaukar lauyoyi shi bai da, kai adda kuɗin ba alƙalai shi an bai da, kai adda kaza. In dai an yi kes a duniya to sai an koma yin shi a lahira gaban Allah. Shine thumma innakum yawmal qiyamati, sannan ku ranar alƙiyama inda rabbikum, in kuka haɗu inda Ubangijinku, tahtasimuna, za ku sake yin husuma, za ku yi husuma inda shike. Hadisi ya inganta da haka wanda Imamu Ahmad ya fi suwa, ya ce haddathana Ibn Numayr qala haddathana Muhammad yani ibn Amr. Wane ne Ibn Numayr? Imam Ahmad ya ce haddathana Ibn Numayr, na da muke karatun Muslim da su. Wane ne Ibn Numayr? Na? Abdullahi, saboda me kace Abdullahi? Eh, dama Ibn Numayr guda nawa ne? Na? Ibn Numayr guda nawa ne? Guda nawa ne kuma sun don me kace Abdullahi? Na duk wanda muke karatun Muslim da su. Ba su nan?
Haka azumi ya haka. Haka ne da kace Abdullahi ne. Ibn Numayr guda biyu ne, Muhammad da Abdullahi. In irin su Imamu Muslim suka ce haddasa Ibn Numayr, suna nufin Muhammad, sai su ce qala haddathani abi, yana nufin baban shi Abdullahi. Saboda su Muslim ƙananan ne, ƙananan su Imamu Ahmad ne. Shi Imamu Ahmad babba ne. Don haka shi Imamu Ahmad yana manzilan mallaman su kutubu sitta, mallaman su waɗanda suka yi sauri kenan, ko mallaman mallaman su wani lokaci, ko mallaman su. Haka shi ya ce haddathana Ibn Numayr, don haka baban ne, Abdullahi ne. Shi Muhammad sa'a ne, shi kuma Muhammad sa'an mallaman kutubu sitta ne. Don haka qala haddathana Ibn Numayr qala haddathana Muhammad yani ibn Amr an Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatib an Abdullah ibn Zubair an Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu qala, Zubair bin Awwam radiyallahu anhu ya ce lamma nazalat hadhihi sura, lokacin da wannan sura, suratul Zumar, ta sauka ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna. Lalle kai zaka mutu kuma su ma za su mutu, kuma ran alƙiyama inda Ubangijinku za ku haɗu ku yi husuma. Ala Zubair, sai Zubair bin Awwam ya ce ay Rasulullah, ayukarraru alaina ma kunna ma kana bainana fi dunya ma'a khawas dhunub? Ce yanzu za a maimaita mun abin da ya kasance tsakaninmu a nan duniya na ƙananan zunuban husuman da muke tsakaninmu da juna? Qala na'am, sai annabi ya ce na'am, la yukarraranna alaikum hatta yu'adda ila kulli dhi haqqin haqqahu. Annabi sai ce lalle za a maimaita muku har sai an ɗauko haƙƙin kowa an mai san mai haƙƙi ne. Qala Zubair, sai Zubair ya ce wallahi innal amra la shadid. To wallahi al'amarin nan akwai tsanani ciki, lalle ranar lahira ba ranar wasa ba ce. Duk waɗannan da muke da mutane da husumar da muke da rigimar da muke, ranar lahira sai an koma maimaita su gaban Allah. To in haka ne lalle al'amari yana da tsanani. Don haka al'amarin ranar alkiyama ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Annabi ya tabbatar da wannan husuma da ake duniya, a lahira za a maimaita ta. Don haka duk aka yi husuma ka tabbata kana da gaskiya, ka yi ƙoƙarin ka zan kana da gaskiya, domin ko an baka gaskiya ne, in an je can za a baka rashin gaskiya kuma a kama ka da laifin ka san baka da gaskiya kuma kai yadda ka bi rashin gaskiya, ka yi makanka 2-0 kenan. Don haka Allah mai adalci ne. Don haka mu yi ƙoƙari mu kyautata adalci tsakaninmu da mutane, mu yi ƙoƙari mu nisanci zalunci. Dan shi Allah ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Allah ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah, wa yafi kowa zalunci akan wanda yawa Allah ƙarya, ya ce Allah ya ce a bauta musu, ya ce Allah wa'annan ƴaƴan Allah ne. Kaga cewa ƴaƴan Allah ne yi ma Allah ƙarya ne, domin Allah bai da ɗa. Cewa wa'annan gumakan suna kusantar da mu ga Allah yi ma Allah ƙarya ne. To wafi zalunci akan wanda yawa Allah ƙarya wa kazzaba bisirki idh ja'ahu, kuma ya gaskata gaskiya ga ta lokacin da ta zo mai. Shi annabi sassa ya zo mai da gaskiya, ya gaya mai Allah baya da ƴaƴa, ya gaya mai wayannan gumaka ba su ceto inda Allah, kuma ya ƙaryata wannan gaskiyar da aka zo mai. Bancin shi ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah, sannan ya ƙaryata gaskiya da ta zo mai daga Allah. Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Allah ya ce shin a cikin wutar jahannama babu mazauna ne ga kafirai? Shin ba su san akwai wajen da za su zauna ba ne a cikin wutar jahannama? Don shi suke ƙirƙirar ƙarya ga Allah kuma su ƙaryata gaskiya in ta zo musu. To kamar yana tabbatar musu lalle akwai wurin zama ga kafirai a wutar jahannama. Don shi su shiga taitayinsu, su daina yi ma Allah ƙarya, sannan su daina ƙaryata gaskiya in ta zo musu. Yana cikin yi ma Allah ƙarya shine ka bi fatawa ba da gaskiya ba, ka ce kaza halal ne, kaza haram ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna. Yana cikin ƙarya ka zauna ka dinga fatawa, ka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah yake so, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, kuma ka san baka sani ba, ka yanka ka faɗi. Don shi fatawa ta fi komai haɗari. A tambaye ka duk abin da baka sani ba, baka karanta ba, ka ce baka sani ba. Cewa baka sani ba mun karanto nan ɗaya ɗaya daga cikin ilmi. In baka sani ba ka ce baka sani ba. Babu wani babban malami da aka san girma ne da kima ce face an tambaye bai sani ba ya ce bai sani ba. Har ya tuƙe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye fa akhbirni an sa'ati, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili.
Allah ka ce mai ga wasu abubuwa ka ce baka sani ba, qul ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Don haka ka ce baka sani ba ilmi ne. Don haka yi ma Allah ƙarya shine ka yi fatawa, shi ma yana shiga cikin yi ma Allah ƙarya. A yanzu ka ce kaza halas ne, kaza haram ne, Allah yana son kaza, Allah baya son kaza. Don haka mutane mafi tsantseni sun fi kowa tsantsenin kamewa daga fatawa. Don shi Ibnul Qayyim ya littafi suna ne I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, jawo hankalin masu sa hannu a madadin Allah. Duk aka yi ma fatawa ka ba da ansa, to ka sa hannu a madadin Allah. Haka an je office babba bai nan, sai wani babba sai ya ce a kawo a sa for him, ya sa hannu a madadi ne. To duk lokacin da aka tambaye ka fatawa akan addini ka ansa, to ka sa hannu a madadin Allah, ka ce Allah haka yake so, haka Allah ya ce, haka annabi ya ce. Kaga akwai haɗari ƙwarai da gaske. Don haka sai a kame kai daga faɗin ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah ya ce, idan ba ya tabbata ne ba, idan ba Allah ya faɗi haka a cikin Qur'ani ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Manya-manyan mallamai suka yi istinbadi, suka fidda hukuncin daga littafin Allah ko sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta ko aka karantar da kai, yanzu kana da incin ka ce haka ne ko ba haka ba ne. Amma ka kama fatawa kawai duk abin da aka tambaye ka. Akwai wani wanda baya faɗi, lisanul hal baya faɗi, amma zamirul hal yana faɗi cewa gara kunyar lahira da kunyar duniya. Da a tambaye ce bai sani ba, sai ya kirkira ya faɗi, ya ce kaza, ya ce hukuncin kaza kaza, wanda ke wannan ba daidai ba ne, kuma wannan haramun ne, kuma wannan kirkirar ƙarya ne daga Allah. Maimakon kirkirar ƙarya a jingina ma Allah, ne ya kamata a yi? Wallazi ja'a bisidqi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Allah ce wallazi ja'a bisidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, da wanda ya gaskata gaskiyar, ulaika humul muttaqun, wannan su ne masu takawa, masu jin tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Wasu malamai sun ce wallazi ja'a bisidqi shine mala'ika Jibrilu, shi ya zo da gaskiya daga sama ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sauka san mai wahayi. Wa saddaqa bihi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya gaskata abin da mala'ika Jibril ya zo mai da shi, kuma ya shiga cikin da'awa yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Wasu malamai suka ce wallazi ja'a bis-sidqi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya zo da gaskiyar nan daga Allah, daga mala'ika Jibril. Wa saddaqa bihi shine Abubakar Siddiq, don shi ake ce mai as-Siddiq, don shi ya gaskata wannan gaskiya. Wa wasu don haka waɗannan duk sun shiga ciki. Wasu suna cewa ya ƙunshi duk wanda ya zo da gaskiya da wanda ya gaskata gaskiya, kuma wannan kauli na uku ya fi zama daidai. Wata sayyidina Abubakar yana ciki don ya zo da gaskiya, Annabi sallallahu yana ciki domin ya gaskata gaskiyar da ya zo da ita, sannan Annabi sallallahu yana ciki, sannan sayyidina Abubakar yana ciki, shi ma ja'a bisiki, ya zo da gaskiya, sayyidina Abubakar ya gaskata. Don haka waɗanda shi da sauran sahabbai da duk wanda suka gaskata wannan gaskiya, sannan yana ɗaukar duk wanda ya zo da gaskiya da wanda ya gaskata gaskiya. Anan malamai suka ce mi Allah ya ce ula'ika humul muttaquna, waɗanda suka yi haka su ne masu takawa. Saboda haka ko yau aka zo da gaskiya ka gaskata, ko ka zo da gaskiya, to alama kana cikin masu takawa ne. Yanzu wani ya zo da ƙarya, ka san ƙarya ya faɗi domin mazhabar ku ɗaya, ko aƙidar ku ɗaya, ko fahimtar ku ɗaya, ko fatin siyasar ku ɗaya, ko launin fatar ku ɗaya, ko ɓangaren ɗaya, ya zo da wani ya zo da ƙarya sai ya kasance ka gaskata shi, ka saba ma wannan aya. Haka wani ya zo da gaskiya, wani ya zo da gaskiya, sai ya zan ka ƙi karɓar wannan gaskiya, shi ma ka ƙaryata wannan aya. Ko zo da gaskiya ana gaskatawa. In mutum ya zo da gaskiya komi zama ne shi ba daidai ba, to ana karɓar wannan gaskiyar. Mi Malikatu Saba ta ce lokacin da take bauta, rana take bauta, amma ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Sai Allah ya ce wa kadhalika yaf'aluna. Allah ya gaskata ta. Ta ce hakika su shugabanni in sun shiga gari, suna yin ɓanna a cikin gari, in suka kawo hari suka ci nasara da yaƙi, su sanya manya-manyan garin su koma kaskastattu, irin su Saddam Hussein daga shugabanci a nuno su ana bugun su, irin su Saddam Hussein, irin su Gaddafi, irin su, so ce haka suke yi. Sai Allah ya ce wa kadhalika yafalu, lalle haka suke yi. Lokacin ta faɗi wannan magana bata ce wa aslamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin ba, bata musulunta ba, amma ta faɗi haka sai annabi, sai Allah ya gaskata ta. Wani ba Yahude ya zo ya samu annabi da sahabbai sai ce innakum latushrikuna, kuma kuna yin shirka ku da ku cewa tauhidi da waye. Sai annabi ya ce me shirkar da muke? Yace kuna cewa wal ka'aba, kuna rantsuwa da ka'aba.
Sai annabi ya ce daga yau ku dinga cewa wa rabbil ka'aba, ku dinga rantsuwa da ubangijin ka'aba. Da ya faɗi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata shi cewa eh lalle ba a rantsuwa da ka'aba, sai dai a yi rantsuwa da ubangijin ka'aba. Haka duk wanda ya zo da gaskiya, ji a shaitan da ya kama Abu Hurairah, ya kama shi, ya karanta ayatul kursi, ya zo ga ma annabi, sai annabi ya ce mai sadaqaka fa huwa kadhub, ya gaya ma gaskiya amma shi mai tsananin ƙarya ne. Haka in gaskiya ta zo ana karɓar gaskiya ga duk wanda ya zo da ita. Wallazi ja'a bi sidqi wa saddaqa bi, wanda ya zo da gaskiya da wanda ya gaskata. Za kai ka zan mutumin da haka gaskiya kawai kake shiga. In an zo da gaskiya zaka ce wannan gaskiya ne. Sannan kai baka zuwa da ƙarya, sai dai ka zo da gaskiya. In ka yi haka sai Allah ya ce ula'ika humul muttaquna, wa'inda su ne masu takawa. Za kai ma ka samu naka nasibi na takawa, ka samu naka nasibi na jin tsoron Allah. Allah ya ba mu wannan nasibi. To wanda suka yi haka mi a sakamakon su? Lahum ma yasha'una.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Allah ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim, wanda ke haka, wanda ke zuwa da gaskiya da wanda ke gaskata gaskiya, to suna da abin da suka so wajen ubangijinsu, abin da suke nufi Allah na cika musu. Sai zai sun je lahira ba su wahala. Duk wanda ya je lahira ba abin da yake so illa ya samu sauƙi, ya samu aljanna. Allah ce ya musu alƙawalinta. Zalika jazaa'ul muhsinina, wannan shine sakamako na masu kyautatawa. Haka su ne muttaquna, su ne muhsinuna, wanda ke gaskiya. A san bakinka da yawan faɗin gaskiya yana cikin abin da yafi komai sa nagarta da samun rayuwa a nan duniya mai daɗi da samun wanyewar ƙirji. Ya kasance ya ɗauko rashin gaskiya ba a yi wa inda kake, kai gaskiya ka sani, kuma wanda ya zo da gaskiya kowane na kana goya mai baya. Baka cewa wannan ba ƙabilan mu guda ba, wannan ba gidan mu guda ba, wannan ba kazan mu guda ba, wannan ba ƙungiyar mu kaza guda ba. A gaskiya ce, ni ina dibin abin da aka zo da shi gaskiya ne, to an zo da shi zan gaskata. Ni ma in zan zo da gaskiya, ko da akan kaina ne, ko akan ƴan uwana ne, ko akan makusantana ne, zan faɗi cewa gaskiya ce. To wanda ka haka ranar lahira Allah ce yana da abin da ya ga dama, abin da yake so inda Ubangiji ne, kuma wannan shine sakamakon duk masu kyautatawa. Mi Allah zai musu? Liyukaffir Allah
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce liyukaffir Allahu anhum aswa allazi amilu, wa'annan Allah zai kankare musu mafi munin abin da suka aikata. Ji imani yadda yake sawa ayyukan da kai sai a dibi mafi muni Allah ya yafe ma, da bale kanana kanana wa'anda as saura, sai ya kasance an yi musu. Sannan ai musu mai yujziyahum, sannan ya saka musu, wa yajziyahum ajrahum, ya saka musu ladarsu bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyawun aikin da suka kasance suna yi. Wasu malamai suka ce aswa amma amilu shine yin shirka da suka kasance suna yi can da kafin su musulunta. Baka sun da an zo da gaskiya, sun ga musulunci, su ga Qur'ani, sun yarda da gaskiya, shirkar da suka yi su ne shine mafi munin abin da suka aikata. Allah ce ya yafe musu, sun tuba sun dawo musulunci. Al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana goge abin da aka kafi ne, don haka a yafe musu. In musulmi ne, mafi munin aikin da suka kasance suna yi, in dai su muminai ne kuma sun tsare gaskiya, in an zo da gaskiya suna faɗin wannan gaskiya ce, kuma su in za su zo, za su zo da gaskiya, amma sun yi aikata wasu kurakurai. Duk wannan jami'ar na maka a mahanga ta musulunci, in ba annabi babu wanda an ma'asumi. Don haka kowa duk da mutum ya tsare gaskiya, in an zo gaskiya yake faɗi, in an zo da gaskiya goya mata baya ake, ba ana nufin wai baya kuskure ba, a'a yana kuskure, akwai kurakuran da yake, akwai ba daidai ba da yake aikata, amma Allah zai yafe mai mafi munin su. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, domin Allah ya goge musu mafi munin abin da suka kasance suna aikatawa, wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, sannan ya saka musu ladadarsu da mafi kyawun aikin da suka kasance suna yi. Don haka sai a dibi cikin sallolin da ka yi ta yi, wacce ta fi kowace kyau, a wacce ka fi natsuwa, sai Allah ya ce duk a mai san maka sallolinka irinsu, a saka maka da irinsu. Cikin azumin da ka yi ta yi, wani azumi ne ka fi kowanne tsoron Allah da kyautatawa da wahala? Allah ya ce duk azuminka a mai san ma irinsu. Don ɗai mai ka yi imani kana tsare gaskiya. Sadakokin da ka taɓa yi wace ce mafi girma? To duk wasu ƙanana ƙanana a mai san maka ladarsu. Za ka tsare gaskiya yana da kyawu, abu ne wanda ya kamata ya kasance an same mu ciki, bai kamata a same mu wajen goyon bayan ƙarya ba. Ita ƙarya bancin zunubin da ake samu da zub da muru'a, sannan a duniya tana rage mu mutum kima.
Da kayi ƙarya aka san maƙaryaci kake, wallahi baka da kima ga kowa. Ce ba haka ne ko sabbe ne ko waye, amma dai an san ka da ƙarya, to baka da kima, baka da girma ga mutane. Amma gaskiya tana ja maka har a ji tsoronka. Na sama da kai ya ji tsoronka, na ƙasa da kai ya ji tsoronka, kowa ya san cewa in dai ba gaskiya ba ce to wane baya shiga. To wannan haka ya kamata. Sai Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wa man yahdillahu.
ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Allah ce bawan nan nawa wanda yake kiran ku zuwa ga musulunci ba kai ne yake wa ba, duk abin da yake buƙata mun yi mai. Alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai ishi bawa ne ba? Ai ni na ishe shi, ba wani abu yake buƙata wajen ku ba. Kuma wannan ayar mai na amfani da ita akan isa ta dukiya, isa ta wadata. Don shi Ibn Kathir ya kawo hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito cewa aflaha man hudiya ila al-islam. Annabi ya ce Allah ya shiryar da ya wanda Allah ya shirsuwa zuwa ga musulunci ya samu babban rabo. Wa kana aishuhu kafafan, shine alaysa Allahu bikafin abdahu. Wa kana aishuhu kafafan, kuma abinci ne ya kasance mai isa tai, wa anna abihi, kuma ya samu wadatar zuci. Don haka kafin Allah ya ishe ka shine ya kasance baka da dogon buri. Abubuwan ka da kake samu na halal suna isakka, kai da kawo ka suna isakka. Sannan Allah yana isa bawa ne daga sharrin masu sharri, wanda ke karanta azkar, wanda ke karanta ayatul kursi, wanda ke karanta ikhlasi da falaki da nasi, wanda ke karanta azkarus sabah, wanda ke karanta azkarul masa. Allah ya ishe shi, ba sai ya ɗaura laya ba, ba sai ya je neman taimako wajen wani ba, ko neman tsari ko neman agaji. Allah shi ka tsare bayi ne. Alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai isa ba wanda bai zama wanda ya isa ma bawa ne ba? Sai Allah ce wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, suna tsoratar da kai da abin da aka koma bayan Allah da gumakansu. Gumakansu babu abin da za su iya maka, ba su iya amfani, ba su iya cutarwa. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batattu babu mai shiryar da shi. In ba haka ba, ana ce muku ga Allah kuna cewa ga gumaka, shin Allah bai isan ma bayi ne ba? Ku gumakan nan sun kasa isan muku komai, ba su isan muku komai a duniya kuma ba su isan muku komai a lahira. Hasili ma a lahira da ku da su za a haɗe a sa su cikin wuta jahannama. Don haka wanda ya ji daɗi ya samu shiryar Allah, shi a wanda ya shirya. Wa man yahdillahu fama lahu min mudil, duk wanda Allah ya shirya suwa kuma babu mai batar da shi. Don shi ake so a yawaita neman shiriya, ihdinas siratal mustaqim, a kowace sallah. Don baka tabbata an ansa ta azhar ba, don shi kake ta la'asar. Don baka tabbata an ansa ta raka'a ta ɗaya ba, don shi kake raka'a ta biyu. Don shi kake raka'a ta huɗu, don baka tabbata an ansa ta uku ba. Don haka ko da yaushe mu ta neman shari'ar Allah. In kana karanta Fatiha ya kasance hankalinka na wurin, in kace ihdinas siratal mustaqim, idan kana karare ma Allah cewa kana buƙatar Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Allah ya ce alaysa Allahu bi azizin bintiqam, shin Allah bai isa ba a matsayin mabuwayi kuma mai ramuwa? In an taba annabi ne, in an taba addini ne, Allah tabaraka wa ta'ala yakan yi ramuwa. Don haka a kiyaye taba bawa ne. Alaysa Allahu bikafin abda, shin Allah bai isa ba a matsayin wanda ya isa ga bawa ne? A kiyaye taba bawa ne, domin me? Domin alaysa Allahu bi azizin bintiqam, shin Allah bai isa matsayin mabuwayi ba mai ɗaukar fansa idan an taɓa bawa ne, mai ɗaukar fansa idan an taɓa bayi ne muminai? Sai Allah ya ce wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Allah ya ce waɗannan da ake ta jayayya da su akan su bauta ma Allah shi ɗai, in an tambaye su, wala in sa'altahum, in kuma ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasai, la yaquluna Allah, za su ce Allah. Sun yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai. To qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, kace musu to wannan abin da kuke bauta ma kuma bayan Allah, wanda ba shi ya halicci sammai ba, ba shi ya halicci ƙasai ba, in aradani Allahu bi dhurrin, in Allah ya nufan da wani mugun abu na rashin lafiya ko na mutuwa ko na gujewa wata ni'ima, hal hunna kashifatu dhurrihi, shin suna iya kuranye wannan mugun abu? Aw aradani bi rahmatin, ko in Allah ya nufe ni da jinkai, hal hunna mumsikatu rahmatihi, suna iya riƙe wannan rahama Allah? Ansa shine ba su iyawa. Kuma su ma sun ba su iyawa, don an tambaye su wa halicci sama, za su ce Allah, wa halicci ƙasa, za su ce Allah. To wanda ya halicci sama da ƙasa shi kaɗai ke iya kuranye wani mugun abu in ya same ka, kuma in ya nufe ka da rahama shine wanda babu wanda zai iya riƙe ta. Haka wanda ke da tauhidi, wanda ya yadda da Allah ya huta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, ihfazillah yahfazak, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tijaha, ka kiyaye Allah sai ka samu Allah duk inda ka samu gaba. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i, ka nemi sanin Allah cikin lokacin da kake cikin yalwa. Ya'rifuka fi shidda, sai Allah ya nuna maka sani lokacin da ka shiga cikin tsanani. Idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka neman taimako ka nemi taimakon Allah. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'u, kasancewa al'umma da duk sun taru ala an yaburuka bi shay'in, domin su cuta maka da wani abu, lam yaktubhu Allahu alayka, wanda Allah bai rubuta akan ka ba, lam yaburuka, ba za su iya cuta maka ba. Walau ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, da sun taru domin su amfanar da kai da wani abu, lam yaktubhu Allahu laka, wanda Allah bai rubuta naka ba ne, lam yanfa'uka, ba za su amfane ka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gaya mai cewa wa'alam anna Allah wa'alam wa wa'lam Allah bishukri fil yaqin wa'lam anna fi sabri ala ma takrahu khairan kathiran. Kasancewa ana gode ma Allah da yaqini, kuma kasancewa a cikin haƙuri akan abin da kake kyama akwai alheri da yawa. Wa annan nasra ma'as sabri, kuma nasara tana tare da haƙuri. Wa annal farja ma'al karɓi wa anna ma'al usri yusra. Kaga mahallu shahid shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mai duk in al'umma sun taru su amfane ka da wani abu da Allah bai rubuta zai amfane ka ba, zai amfane ka ba. In duk sun taru su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba. Haka wayannan gumakan da kuke bauta ma, Allah ya ce Annabi ya tambaya, idan Allah ya nufe shi da wani mugu abu suna iya kuranye mai, ko kuma idan Allah ya nufe shi da rahama suna iya riƙe rahamar. Wannan tauhidi da ake so ya shiga cikin zukatan kowa, ya shiga cikin tunanin kowa. Mai gidanka wurin aiki, mai gidanka a kasuwa, mai gidanka a gona, wanda ka baka bashi, wanda ka baka abinci, kowa baya iya riƙe maka abin da Allah ya nuha ya same ka na alheri. Sannan in Allah ya nuho ka da sharri, in ajalinka ya cika sai dai kowa ya kewaye ka, in baka lafiya huwo sannu ya jiki, ba mai iya ƙara daga haka. Ko likita sai dai ya zo ya maka allura, ya sa maka magani, ya rubuta magani, kuma bai hana in kwananka sun ƙare ya ce to wannan ya cika, dole sai a ɗauki gawa ta yi. Kuma ko shi ya baka magani yanzu, in Allah ya nufa ka farfaɗo, an jima ciwo ya dawo, in ya zo ya ce maka ya jiki, babu mai iya ƙara ka, babu mai iya rage ka. Amma sai dai ana ɗaukar sababi. To amma in ka ɗauki kowa a mahanga ta sababi, cewa wani sababi ne, ina da rashin lafiya zan je inda likita, sababi ne, amma Allah ka warkarwa. In ina nema zan je kasuwa, sababi ne, amma Allah ke basuwa. Babu laifi in bi mai gidana in kyautata mai, sababi ne, amma Allah yake basuwa. Wannan shine cikakken tauhidi da Allah yake so ya gani ga bayi. Sai ya ce kul hasbiyallahu, kace ni Allah ya isan min, Allah ya isa. Duk wanda Allah ya isan ma to ya samu babban nasara. Alaihi yatawakkalul mutawakkiluna. Duk wanda yake so ya dogara ga wani to ya dogara ga Allah. Dogaro ga Allah ba ga baki ake faɗi ba, a zuciya ke. Allah ya ga zuciyarka, ya ga cewa ka dogara gare shi, ka dogara babu mai yi sai shi, babu mai samarwa sai shi, babu mai amfanarwa sai shi, babu mai cutarwa sai shi. Qul ya qaumi i'malu ala makanatikum.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب ويحل عليه عذاب مقيم.
Man ya'ti. Allah ya ci gaba da gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, kace ya ku mutane na, ku yi aiki akan hanyar nan da kuke bisa, akan hanyar nan tunda na kira ku kun ki tahowa. Wannan duk yana nuna cewa ina ayoyin na Makka ne. Inni amilu, ni ma zan yi aiki akan hanyata. Wato kamar da muka sha faɗi a wannan, su suke irin waɗannan ayoyin su suke nuna cewa sura ta Makka ce. Ku yi aiki bisa hanyar ku, ni ma zan yi aiki bisa hanyata. Wato ba a ce a yi jihadi ba, ba a ce a ce musu ko su musulunta ko su ba da jizya ba. Don haka na kira ku na bayyana muku gaskiya. Don haka ku yi aiki bisa hanyar ku, ni ma zan yi aiki bisa hanyata. Shine qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, kace ya ku mutane na, tunda na kira ku na ta buga muku misalai ko waɗanne iri na cewa babu wanda ya cancanta abota ba da gaskiya sai Allah. Abubuwan nan da kuke bauta ba su iya kawo muku amfani, ba su iya riƙe muku amfani, ba su iya kawo muku sharri, ba su iya riƙe muku cuta. Duk na yi muku misali ba ku gane ba. Na yi muku misalin bawa wanda mutane da yawa suke da shi da wanda ya kukuta ga mutum ɗaya. Na buga muku kowane irin misali da za ku gane ba ku yi ba. To i'malu ala makanatikum, ku yi aiki bisa ga hanyar da kuke, ku bi aiki, ku ci gaba da aikin ku. Inni amilu, ni ma zan yi aiki bisa ga hanyata. Kamar yadda ga muku wannan alamun surorin Makka shine ma'anar lakum dinukum waliyadin. Ku yi naku addini, in yi nawa addini, ku banni. Wannan shine ƙarshen kowa ya tsaya yayi. To amma mutanen Makka ba su yarda da wannan ba, sai da suka cuta mai, suka cuta ma al'umma tai, suka daki al'umma tai, suka hana shi hijira, suka ƙwace abubuwan, suka ƙwace dukiyoyinsu akan duk sai ya dawo addinin su, amma bai da ya dawo ba. Don haka shi abin da yake kira, ku tsaya ga aikin ku a Makka, tunda yanzu ba a ba mu izini na mu yi jihadi ba, ba a ba mu ke da ƙarfi a gari ba, ba mu ke da mulkin gari ba, ku yi aiki akan hanyar ku, nima in yi aiki akan hanyata. Amma fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san man yatihi azabun yukhzihi, wanda azaba za ta zo ta wulakantar da shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, sannan wata azaba ta tsayuwa ta zo gare shi. Azabun yukhzihi shine yaƙin Badar. Za ku san waɗanda azabar ƙasƙasci da wulakanci za ta cimma a yaƙin Badar, wanda za a ƙasƙasta su a wulaƙanta su, kuma duk manyan su haka aka ƙasƙasta su aka wulaƙanta su. Waɗanda suke ganin cewa ba komai ba ne su suka kamo su, irin su Abdullahi bin Mas'ud, shi ya wulaƙanta Abu Jahal a wajen yaƙin Badar. Aka ja su a wulaƙance a ƙasƙasce, wasu suka juya baya a yaƙin Badar. Shine azabun yukhzihi, wanda azaba wadda za ta wulaƙanta shi ta kunyata shi za ta zo mai a nan duniya. Wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma wata azaba ta tsayuwa ta zo, ita ce azabar kabari, ya kasance za a yi mai azabar kabari kuma an tashi ranar alkiyama a ci gaba da yi mai azaba. Don haka babban faɗuwa ne, ba daidai ba ne ya kasance cewa mutum ya kangare ma ayoyin Allah, mutum ya kangare ma annabin Allah da ya zo yana kira zuwa ga a kaɗaita Allah da tauhidi, kuma a daina bautar wa'annan gumaka, in don azaba ta walakanci za ta same shi. Za mu yi ƙara aya ɗaya kana nuna min lokaci. Gobe za mu dakata da tafsiri ko? Insha Allah. Sai ya kamata mu gama ayoyin Makka sai mu tashi ayoyin Madina. So abin da ya muna saura insha Allah za mu iya gama shi gobe insha Allah, sai mu sanya ayoyin da sauri. Don haka abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Akwai neman taimakon marayu da za mu rufe a yau, da kuma da za mu rufe a yau insha Allah, da kuma bayanin waɗanda suka ba da taimako, da kuma tambayoyi idan akwai da muke ansawa.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Akwai waɗanda suka turo taimakonsu wanda ake karantawa daga 5,000 zuwa sama. Na farko akwai Abdul Fanacha 5,000, Muhammad Baffa Sa'idu 10,000, Awwal Garba Awwal 5,000, Yahaya Muhammad 10,000, Abakar Idris 5,000, Zanzana Provision 40,000, Balkisu Muhammad 5,000, Jamilu Abdulmumin 5,000, Hamisu Musa 10,000, Abdullahi Suleiman 5,000, Sa'adu Usman 5,000, Zainab Dalhatu Adam 5,000, Hafsat 5,000, Onnon 5,000, Alhaji Ishaqa Sufi 5,000, Ibrahim Mai Shinko A 5,000, Ruqayya Suleiman 5,000, Aminu 10,000, Ibrahim 5,000, Aisha Umar Maza Maza 5,000, Abubakar 20,000, wani bawan Allah 5,000, Zainab Muhammad Na'ibi 5,000, Hamida 5,000, Sa'adatu Abubakar 5,000, Ummu 5,000, Umar Salisu Muhammad 90,000, Shehu Ango 5,000, Sule Muhammad Bello 5,000, Murtala Bako 5,000, Adamu A. Muhammad 20,000, Fatima Dahir Muhammad 5,000, Jamila 5,000, Hadiza Ahmad Gawon 5,000, Onnon 5,000, Aisha Jamil 5,000, Hardo Abubakar Alhaji 20,000, Naziru Provision 10,000, Shu'aibu Amina 5,000. Allah ya saka musu da alkhairi da ma wanda ba ambata ba. Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum malam, don Allah tambaya ta shine menene nisabin zakka? Saboda na ji wasu na cewa sai ta kai miliyan 8, wasu kuma na cewa miliyan 1, da wani abu ake ce tantancewa?
Ɗaya, wannan matsala ce mai matuƙar muhimmanci. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku saurare ni da kyau za ku gane yadda matsalar take. In kun saurare ba sai kun tambayi kowa ba, ku buƙatar tambaya, za ku gane ina ne abin yake. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuɗin da akwai da mai da mai ne, da zinari da azurfa. To kuɗin da aka yi da zinari sunansu dinari, su kuɗin zinari sunansu me? Dinari. Kuɗin azurfa sunansu dirhami. Mi sunansu? To kamar naira da dala, naira da saifa. Canji lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da a canji dinari guda makin dirhami 10 take, shi a canji 1 to 10. Don haka in kana da dinari ɗaya, kamar a ce in kana da dala ɗaya naira 10. Mun fahimta ko? Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari ɗaya dirhami nawa? 10. Haka canjin yayi ta tahowa, canjin yayi ta tahowa. Lokacin Sayyidina Umar sai canjin ya lalace, sai azurfa ta sauka. Kamar yanzu naira, ai duk wanda adda wayo ya san sanda naira ta yi kima, daga baya ta canza. Lokacin Sayyidina Umar sai dirhami azurfa sai ta sauka, sai ya kasance dinari ɗaya dirhami 12. Mun fahimta ko? Yanzu kun fahimci da abin yake? To bai mai sheku can lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na son ɗaya ku fahimci cewa dinari 10 lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari ɗaya dirhami nawa? 10. To lokacin Annabi abin da an nisabin zakka shine dinari 20 ko dirhami nawa? Ku nake tambaya in kun fahimta. Ko dirhami nawa? 200. Kun fahimta ko? Lokacin Annabi abin da a nisabin zakka dinari 20 ko dirhami nawa? Lokacin sai na Umar dinari 20 ko dirhami nawa? Ba da 20 ba, da 40. Kun fahimta ko? To kun ga saboda canji ko canji yana abin nan. To yanzu wanda ke mu'amala da dinari da wanda ke mu'amala da dirhami, yanzu aka zo ana mu'amala da kuɗi. Yanzu dirhami azurfa ta nakasa sosai akan zinari. Yanzu wannan zoben azurfa ne. Kila iyaka ta kasuwa 20,000 ko dubu waye, in na zinari yayi nauyi ne ba magana 200,000 ake ba. Muna fata mun fahimta ko? Canjin yanzu ya sha bamban da yawa. To wanda ya riƙe zinari akan nisabi shine ake cewa ya kai miliyan 8 da wani abu. Amma wanda ya riƙe azurfa bata kai haka ba, miliyan 1 da wani abu ne. Haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda adda dinari 20, wanda adda dinari 20 ko dirhami 200 shi zai zakka, ko dirhami 200. Yanzu bai koma muku wancan lokacin sai na Umar dinari 20 nawa ne? Da 40 ko? To amma zakka tana nan dirhami 200. Ina fata mun fahimta, zakka tana nan me? Dirhami 200 shine nisabi. Don haka nisabin ba na zinari ɗaya kai ba, har da na azurfa. Don haka yanzu kimanin dirhami 200 a yanzu bai wuce miliyan 1 da wani abu. Don haka wanda ke cewa misali ce nisabin zakka miliyan 8 ko miliyan, ya ɗauki dinari 20 ɗai, dinari 20 su haka da, amma dirhami 200 ba su kai haka ba. Kuma abin da aka ce wanda adda dinari 20 ya fidda zakka.
Wanda adda dirhami 200 ya fidda zakka. Wanda adda akuya ko tunkiya 40 ya fidda zakka. Wanda adda saniya 30 ya fidda zakka. Wanda adda raƙumi 5 ya fidda zakka. Wanda adda komai, akwai abin da ake fisan mai zakka. Saboda haka yanzu in kuɗi gare ka, in suka ɗauki nisabin azurfa, tunda da zinari da azurfa dukkaninsu su ne kuɗi, zinari da azurfa. Don haka nisabi ya dawo dirhami, ba ya dawo ba, yana nan dirhami 200, kuma akwai dinari 20. Don haka in ka ce na dinari 20 ɗaya za ka ɗauka, ka yi kuskure, saboda wannan ma kuɗi ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda adda miliyan 1 da wani abu suka shekara ya da zakka gaskiya. Saboda me? Saboda nisabin azurfa kenan. Nisabin zinari shine asi an kai miliyan kaza, saboda canjin kuma kowa ya san canji. Yanzu kowa ya san akwai canjin dala. Baka cewa kai wallahi da ka san dala haka da haka za ka kai a canza ba, baka cewa haka ne. Ka san akwai bambanci ga canji. Don haka ga zinari, wanda kuɗi ne zinari ne, dirhami dinari 20. Amma wanda kuɗi ne azurfa ne, shi kuma dirhami 200. Don haka yanzu wanda ke amfani da naira ba zinari ba ce, ba azurfa ba ce. Don haka kiyasin su aka yi da zinari da azurfa. Don haka kakkace ga zinari ɗaya za ka kiyasi, ka yi zinari har ga azurfa. In an yi haka, mutane za su samu abinci, mutane za su samu kuɗi, za su yawaita. Kuma menene kakka ji an ce miliyan 1, wanda adda miliyan 1 nawa azakarsu? Naira 25,000, ba wani abu ba ne. In kuma miliyan 1 ɗin ba su kai nisabin ba, miliyan 1 da wani abu ne. Wanda adda miliyan 2, 50,000 ne. To Allah ya baka miliyan 2 har sun shekara gare ka baka yi komi ba, zakka ta fi komi sauƙi cikin shekara, sai in kana cikin wanda ya fi kowa ruwa. Amma Allah ya baka miliyan 2 su shekara guda, a ce ka ɗebe 50,000 ka raba ma 'yan uwanka da makwabtanka, ka ce kai, a abin ganka baka kyauta ba. Wa minhum man ahada Allah, suna da yawa, wallahu a'lam.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, tambaya ta ita ce, me hukuncin wanda ya mutu ana bin shi bashi loan, kamar student loan ko federal government loan?
Wanda ya mutu ana biyan shi bashi, yan uwa ne za su biya mai bashi. In kuma yan uwa ne ba su iya biya mai, sai gwamnati ta biya mai. Da kaga student loan shikenan ya koma na gwamnati, in kan mutu kai ma property gwamnati kake. Amma dai kamata yayi a biya ma wanda ya ci bashi, kowanne iri ne, amma bashi ana biya mai, ana biya ne da aka ɗauki alkawari ne. Don haka babanku ya ci bashin mashin ya rasu, an ce duk wata ya kawo dubu goma goma har ya biya. To dubu goma goma za ku dinga biya. In kuka biya na January, kafin February ba a biyan babanku bashi. Don haka aka sa ka'idat. Amma in kuna iya biya, ba laifi ba ne ku biya mai duka a huta. Amma in kuka biya mai na January, kuka biya mai na February, sai December zai gama biya, ba matsala, har December ya gama biya kuma bai mutu a matsayin wanda ake biya bashi za a wa azaba ba. Domin lokacin bashin bai yi ba, sharaɗi ne sai ya kai wata-wata. Saboda haka shi irin student loan da bashin gwamnati, waɗannan duk karanta terms and conditions ake yi. Yanzu student loan shi babu shakka wanda ya rasu ana biya ne, ba a biya mai. Dama ka'ida ne irin student loan, in ka sai ka kama aiki ka samu kuɗi da suka kai kaza sannan za ka biya. Daka in kuɗinka ba su kai kaza ba, ba ka biya. Wannan shine ka'idar student loan ko ina. Daka wanda ya rasu ana biya ta student loan, shi wannan ba a biya mai. Dama ka'idar bashin gwamnati ta basuwa domin a yi karatu, amma sai ga wanda ya fara aiki, albashi ne kai kaza. Haka ake duk ƙasashen da ake ba da student loan. In ka karanta terms and conditions zaka ga wannan. Zaka irin waɗannan basussukan, zaka sai a diba kowa menene ka'idodin da aka gindaya, ana amfani da waɗannan ka'idodin ne, wallahu ta'ala.
Wannan yana tambaya ne game da zakatul fitri. Yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam imani da taqwa, amin. Dangane da zakatul fitri, malam, ko mutum ya samu ya yi amfani da gero ko masara makin shinkafa? Don wallahi abin yana ba shi wahala, domin sai da ya ci bashi domin ya fitar da ita.
Ɗayyib, a karatu zai zo game da zakatul fitr jibi banda gobe insha Allah a wannan masallaci. Amma abin da ake basuwa abincin da mutane suke ci, wanda aka shekaru ake ci, ku tsaya ku ji. Zakatul fitr ana ba da ita ne fa domin abincin sallah. A nan wajen mu ba a cika abincin sallah da gero da masara ba. Ana abincin sallah da shinkafa. To amma mutumin da baya iya fidda shinkafa amma ya iya fidda gero ko masara, zai iya fisuwa da gero ko masara. Wanda baya iya fisuwa da komai ba sai ya fisuwa ba.
Amma ba bai iya fisuwa da komai. Me an nisabin ta ba? Yanzu mun yi maganar nisabin zakka ba? Me nisabin zakka? Muka ce dinari 20 ko dirhami 200 ko? To ita kuma wannan abin da an nisabin ta shine idan an samu na ciran nan duk abin da ya rage shine nisabin ta. Saboda haka in kana da bayan an yi abincin sallah akwai 10,000 cikin account ɗinka ta waje ba gare ka. Za ka yi 10,000. In akwai 5,000 ta waje ba gare ka. Nawa kwanon shinkafa yake ba? 3,000 da wani abu. Ya ragu, ya sassauto. Allah mun gode ma. Mun sayi har 5,200. Ayyo, don haka in kana da 3,800 kuɗin kwanon shinkafa, bancin na sallah an cire, to ta waje ba gare ka. Kuɗi ko kayan kuɗi. Don haka wanda take waje ba gare shi wanda da wannan shi an nisabi. Zan kana da bancin abincin ran sallah. Don haka magana baka da hali ta baki babu. Ina awakin nan da ka ɗaure, ina tumakin nan da ka ɗaure, ina kazanka, ina kuɗin da a cikin account ɗinka, ina kuɗin da ka aje kaza, ina. Don haka shi an nisabi. Don haka wanda adda bai da hali bayan ya abin da zai ci ranar sallah, abin da gare naira 1,000 guda, naira 1,000 guda ba ta sayan kwanon gero ko? Ta faɗi gare, ba dole sai ya fi suwa ba. Amma yana da kuɗin da ke sayan kwanon gero sai ya sayi kwanon gero ya basuwa. Cikakken bayani zai zo ran jibi wanda gobe da yadda Allah game da itikafi da zakatul fitr da ladubban fita idi insha Allah.
Tambaya ta ƙarshe saboda lokaci, ya ce shin ko gaskiya ne wanda bai fitar da zakatul fitri azuminsa yana rataye ba? Yana nan rataye?
A bai inganta azumin shi yana rataye ba, amma dai zidda zakatul fitr dole ne sai an fidda ita, wajibi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ta, don haka wajibi ce, kuma tana da lokaci, kuma tana da lokacin da lokacin yake fita, da in wannan lokacin ya wuce ba a yin ta, shine an dawo idi. A taimakon marayu nan masallaci an samu 70,670. Insha Allah gobe za mu faɗi duk abin da aka samu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu